To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wani lokaci muke masa laƙabi da Wasa Mai Kama da Faɗa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Haka wannan rana ma muna lale marhaban da sake kasancewa tare da ku. Wannan rana za mu tattauna da ɗaya daga cikin ɓangaren Jamawa, wato memba na ɓangaren Jamawa. Za mu ji a cikin wannan batu, ko in ce wannan turka-turka da take tafiya, su kuma ɓangaren Jamus kamar yadda suka neme mu za su tattauna da mu da me suka tafi, menene ƙorafinsu, me suke so su faɗa. Wannan shiri dai shiri ne wanda yakan ba da dama na faɗin albarkacin baki, babu zagi, babu cin mutuncin wani, kuma shiri ne wanda yake tattauna da kowane ɓangare tun daga kan ɓangaren masu ɗaura hannu har zuwa 'yan kallo. Kuma wannan shiri shiri ne wanda za mu iya cewa wato shiri ne wanda idan kana da ra'ayinka za ka zo ka faɗi ra'ayinka a wannan shiri. Domin laliban mu a irin wannan shirye-shirye, za ku lalube mu a tashar mu ta Damben Mazaje TV a YouTube da Matatar Gaskiya a YouTube. Masu laliban mu kuma a Facebook, za ku lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya da DTV Hausa. Haka masu laliban mu a X da kuma Instagram da kuma wato TikTok, kuma za ku lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya domin samun irin waɗannan ƙayatattun shirye-shirye da kuma wasanni na dambe. To yanzu za mu nemi Alhaji Nasiru Baushe, ɗaya daga cikin ɓangaren Jamawa, wato daga ɓangaren Jamus a tarayyar Najeriya. Mu ji da me suke tafe a wannan shiri namu. Muna kan lalubar Alhaji Nasiru Baushe, ɗaya daga cikin ɓangaren Jamus a wannan tafiya. Alhaji Nasiru, to na san yanzu masu kallo za su jira su ji ɓangaren Jamus. Tun da aka fara wannan turka-turka ba a ji menene ra'ayin ɓangaren Jamawa ba. To za mu ji ɓangaren Jamus a wannan rana, mu ji su kuma me suke tafi da shi, meye ra'ayinsu. To gashi nan mun samu ɗaya daga cikin ɓangaren Jamus a wannan tattauna ta. Alhaji Nasiru, barkanka da dare.
Barka dai Alhaji Aliyu, salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Muna tare da kai kuma duniya tana tare da kai. Zan so ka gabatar da sunanka domin duniya ta san da wa muke tare.
Sunana Alhaji Nasiru Bauchi, kuma mataimakin alkali na babban dandali Alhaji Lawal Akashi da Kafin Kudawa na ƙasa baki ɗaya na haɗaɗɗen ƙungiya.
To Alhaji Nasiru, ka san ɓangaren wasan nan uku ne: kudu, arewa da gurmaɗa. Duniya za ta so ta ji wanne ɓangare kake?
Ni ba Jamushe ne ƙarƙashin jagoranci Alhaji Muhammadu Gambo na ɗan Kudu.
Na'am.
Tare da mataimakin sa Alhaji Ma'aza Hadisa.
To a taƙaice me kuke so ku faɗa?
Ta gaskiya akwai abubuwan da suke faruwa wa'anda ba ma jin daɗi gaskiya, don da bai kai mu sa baki mu magana ba, tunda abin ba ɓangaren mu ba ne, amma kuma abin yanzu ya zo ya zama ana yi mana kuɗin goro, wanda abin gaskiya bi sabilillah ya zama da cin fuska, wanda wani bawan Allah dan Isa ya fito yake cewa ‘yan Zamfara, ‘yan Zamfara, saboda gaskiya abin nan ya yi mini zafi sai saboda ni ɗan Zamfara ne. To har yanzu ba ya kamata ya mana cikakken bayani a ‘yan Zamfara, ko da yake a wani kira na ji yana cewa in ka ji an ce ‘yan Zamfara mutanen da ba su magana ka. To ka gani wannan abun ya zama kamar cin mutunci, an ci mutuncin jihar mu, kuma yanzu duk mutane za su riƙa duba ba mutanen Zamfara ai mutane ne marasa magana ɗaya. Gaskiya abun nan bai dace ba gaskiya bisa billahi.
Alhaji Nasiru, kusan ya zuwa yanzu tun da ake tattauna da Sarki Dan Isa ba a ji ya fassara wannan ma'ana ta 'yan Zamfara ba, ku dai ku ke fassara kanku.
Gaskiya muna son musamman a nan ne 'yan Zamfara. Saboda in ka kula farkon abun nan ana yin shi kaman ba da mu ba ne, saboda haɗaɗɗen ƙungiya ya haɗu kudu gurma da Jamus, amma ya zo ya yi mana kuɗin goro ga baki ɗaya, ya ce 'yan Zamfara, kuma daga cikin 'yan Zamfaran nan ina ɗaya daga ciki.
Kuma mai girma ciyaman ina ma akwai da 'yan Zamfara da dama a cikinmu. To ya kamata ya fayyace mana me ma'anan 'yan Zamfara.
Alhaji Nasiru, a tattaunawar da aka yi da shi Sarki Ɗan Isa jiya, ya faɗa ya ce shi ba shi da matsala da shugaban Jamawa Alhaji Baba Gambo na 'yan Kuzu, kuma yana girmama shi, yana mutunta shi. To kana ganin irin wannan karamci da ya masa bai kamata a ce kun yaba masa ba?
Gaskiya muna yaba masa sosai da wannan ƙarancin, amma ka duba mutane da tijai masu kima irin haka ka kira su mutanen Zamfara, ina gani abin nan bai daidai ba. Kuma mu muna jin daɗin abubuwan da yake yi nashi na foundation gaskiya, saboda abu ne wanda akwai ci gaba a ciki. Dama duniya zo mu zauna zo mu saba. To amma akwai maganganu da ya yi wanda ba su mana daɗi ba a kan shugabanninmu na haɗaɗɗen ƙungiya, inda har yake faɗin cewa wai wani karuwa ta cikume shi. Kaga wannan magana a matsayinsa na wanda yake son jama'a su yi shi, bai kamata ya zo da irin wannan kalma ba. Da maganan kalman 'yan Zamfaran nan da ya yi, gaskiya abin nan ya yi mana zafi sai saboda lokacin da ake ta magana a ce yaro yaro, ni ba taɓa ɗaukar Sarki Ɗan Isa yaro ba. Amma maganan nan da ɗan Zamfara, ko da kana da matsala da wani, bai kamata ka bi jiha gaba ɗaya kai mata kuɗin gora ka ce a'a ɗan gari kaza. Ka gani, ko da a ce abin nan ba da kai ake ba, sai ka zargi kanka kamar da kai ake, abin nan zai ma zafi. Kuma ya taɓa faɗan cewa su ne wanda suke magana ba sa cika.
Kusan za mu iya cewa Alhaji Nasiru, tun da shi Sarki Ɗan Isa yake magana 'yan Zamfaran nan, ba a ji ya aibanta su da wani mummunan kalma ko kuma a ji ya kira su da wani abu mummuna ba. Ku
Akwai wani Aliyu Muhammad, akwai wani bidiyon da yake cewa in ka ji an ce ma mutum ɗan Zamfara, mutanen da suke magana ba sa cika, ko kuma maganan dai za ka ci ta wani iri in ka koma ka yi bibiya. Kuma bin na gaba zin Allah, shugabancin nan na Alhaji Tanko, daraktan magina na haɗaɗɗiyar ƙungiya, Allah ne ya bashi, dan kusan yau muna da shekara 12 da kafa haɗaɗɗiyar ƙungiya kudu da gurma da Jamus, wanda lokacin marigayi Alhaji Abubakar Arsenal yana ɗaya daga cikin mutum mai tsawatarwa, wanda kusan taron farko mun yi shi ne a Kaduna. Muka zo muka tare muka ga juna ido da ido. Akwai wani kalma da Alhaji marigayi Alhaji Abubakar Arsenal yake faɗi. Lallai da a lokacin Sarki Ɗan Isa yana wannan dandali ko kuma zai ji wannan kalma, ya kamata a ce ɗan yi tunani. Mu matsala dai nasu ne na gidansu, amma bai kamata a ce gaskiya tsakanin su da Alhaji Tanko har a ji haka ba, saboda Alhaji Tanko uba ne a gare mu. Akwai wani magana kuma da na ji yayi cewa su suna zaune a Abuja ne, ba sa zuwa ko ina wurin aiki, kenan ka gansu wani gari wani aiki ya kai su. To wannan harkan damben in ya zo zai taimaka, wallahi muna maraba da shi, kuma mu ba ma bakin ko yanzu muna jin daɗin abin da yake. Amma a haɗaɗɗiyar ƙungiya da yake ya faɗi wani magana cewa ba wani abin gaba, ba taimaka ma kowa. To zan so in kawo wasu reference daga ba, kila wasu ba su sani ba lokacin. Akwai marigayi Alhaji Abubakar Arsenal, lokacin da Allah ya mai rasuwa, wannan haɗaɗɗiyar ƙungiya abin da ya ƙarfafa zamana a haɗaɗɗiyar ƙungiyar nan kenan, ko da daɗi ko ba daɗi. Lokacin da ya rasu an nuna ana tare da shi 100%, an yi ma iyalin shi abin da ba za su taɓa mantawa da wannan ƙungiya ba. Akwai marigayi Alhaji Abubakar Zaria, shi ma haka, akwai Sani Lauya, Lauyan Boka, akwai Natu na mai sanata, abubuwa dai da dama wanda ƙungiyar nan take yi, kuma da mutane marasa lafiya dai da dama hakan nan. To kaga wannan abubuwa ci gaba ne. Sannan muhimmin ma magana kuma akan ɓangaren maganan 'yan dambe, muna son a ce shi Sarki Ɗan Isa ya gane cewa mu ba faɗa muke da shi ba da yan ƙungiya, inda duk wanda ya ce zo ka gyara 'yan damben nan da in ka duba abubuwan da suke yi Za a ga ana abu na rashin mutunci. Tun da aka kirkiri wannan dokoki, in ka kula za a ga abubuwan nan sun yi sauƙi sosai. Amma ya fito ya ce ba doka kuma ba wanda ya isa ya sake yanke ma wani ɗan dambe doka. To maganan nan gaskiya bisa billahi akwai gyara. Kuma yakan yawan fitowa ya ce shi baya son ya tsufa irin na wa'annan mutane, kamar sa Alhaji Tanko kenan da Alhaji ya kasa kari da sa Alhaji Aminu mai anguwa da ciyama Alhaji Muhammad Gamba na ɗan kudu da sauran mu dai kenan. Ka gani irin kamar abun ba abin kirki ba ne. Sai na ga cewa to idan wannan abun ba abin kirki ba ne, to shi ko bai kamata ya sa hannun shi a ciki har ya ce ba doka ba, tunda fandishan ne na shi, kuma fandishan an san su ne a gidan marayu. Ya kamata a ce ana taimaka ma marayu, amma kaga mu taimakon namu ma ya fi ƙarfi a sapota ƴan uwanmu wa'anda suka samu aure ko biki. Ko kwanan nan akwai lambar mu da ya aure an hada mai kuɗi. Masha Allah, tabarakallah, ko da dai bai kashe mishi wani abu ya san ana tare da shi.
Alhaji Nasiru.
Kaga wannan ma wani abu ne na ci gaba.
Alhaji Nasiru.
To eh.
Duba da lokaci. Kamar ku wannan rigima ta Sarki Ɗan Isa na ɓangaren kudu, ana ganin kamar rigimar ta fara ne daga ɓangaren su na kudu. Kuma ya faɗa a jawabukansa daban-daban cewa shi ba yi na yi da sauran shugabanni na ɓangarorin ba ne. Kuna ganin bai kamata ku ba da ƙarfi wajen ku ga kun sulhunta su ba maimakon a ce kuna mai da raddi?
Eh, gaskiya mun yi ƙoƙarin haka. Don a lokacin da abubuwan suka faru mun tuntuɓi shi mai girma ciyama na Tanko cewa gaskiya irin wannan kai ruwa rana da ake yi ya kamata a ce an zauna an sasanta, an ga cewa wannan matsala ya kau. To amma ka san kowa da dalilan su. Dalilin da suka kawo cewa a gidan baya jin abubuwan da suka tsara. Kaga idan ka zo gida ba ko tunda ni dai ba dan kudu ba ne gaskiya, ban san tsare-tsaren su ba. Ban san me matsalar su ba can. To ka gani lokacin nan ya kamata a ce shi ya tuntuɓi ciyaman Alhaji Muhammadu Gambo na ɗan kuzo, kamar inda ya ce ya taɓa tuntuɓan yaya kasan kari, a zauna a nemi ciyama inda yake girmama Alhaji Tanko ya ce uban shi ne, matsayin uba yake gare shi. Ka gani ban taɓa tunanin haka ma zai iya kai har a ce an daɗe wannan abun ana kai ruwa rana ba. Sannan kuma ni ina son ba shawara, wallahi tallahi ya hankali da mutane, saboda mutanen da suke zagaye da shi suna zagaye da shi ne don abin hannun shi. Wasu ba za su gaya mishi gaskiya ba, an fi son rigimar nan ai tayi ai tayi, saboda wani da wannan fitinan yake samun kuɗi. Kuma wa'annan wanda ke zagaye da shi ɗin nan, da zaran yau Allah ya jarabce shi, wallahi tallahi ko ɗaya ba zai gani daga bayansu ba. Duk za su kauce.
Alhaji Nasiru, a cikin minti 1 zuwa minti 1.5, duba da lokaci na hararar mu, wanne hanya za a bi wajen a ga an sulhunta wannan kace-kace?
Hanya ne guda ɗaya, saboda har gobe ai an ce ko gidan giya akwai babba. Ya kamata ya sauke kanshi ƙasa, ya dawo ya yi biyayya, wannan abun ya wuce. Saboda wannan abubuwa ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Saboda yau ai ba burgewa ba ne, dukan mu musulmai ne fa. A ce yau ɗan Isa ya fito yana cin mutuncin mutane irin sa Tanko da sauransu da wannan, ko kuma shi kuma wasu yara sun fito ana cin mutuncin shi, duk wannan ba dacewa ba ne. Shi kuma yana kama mutane da sunan wani gari.
Ku yanzu
Sulhu alkhairi ne in dai zai yiwu.
Ku yanzu a ƙungiyance ku ɓangaren jama'a a ƙungiyance akwai hanyar da za ku bi wajen ku ga kun sulhunta su?
Eh, a kungiyancen shine ai ma'anan haɗaɗɗiyan ƙungiya.
Eh.
Kaga yanzu nan akwai wani magana da abokina Alhaji Mahmud Isa National Chief Admin yayi, wanda wani ya fito mai ya maida mai da rai cewa ya yi kama da masu tsaron gidan dambe. To ni dai ɗan Mina ne sosai, a Mina na girma, a Mina ne rayuwa na, inda a ce ko ya san waye Alhaji Mudi da kuma halaccin da Alhaji Mudi ya mishi, bai kamata ya fito ya faɗi irin wannan magana ba. To kaga irin wannan mamai da martanin da shi wancan ya yi, Ko da a ce Alhaji Mudi ya yi kuskure, shi yana iya kiran shi mishi nasiha, wani wannan abun fa ba da ku nake ba, amma na ji kaza, na ji kaza. To amma kaga mu muna zargin kamar shi yake turo annan yara da suke mai da raji. To kuma abin da nake so ya gane, wa'annan yara fa suna mai wannan hidima ne saboda abin hannun shi. Yau da gobe sai Allah, duk ran da bai da wani abu, wa'annan yara za su koma su yaƙe shi. Dan ko jiya kuma na ji kamar yana maganan cewa asalin matsalan Madaki ne na Ebola ya buɗe foundation, shi yasa aka cire shi a kudu. Saboda ni dai bana kudu gaskiya, amma wannan matsala inda a ce haka ne, Madaki ya taɓa buɗe kudawan gaske. Ina ji ba wani ɗan jarida da ya fito aka fito, ba wani ɗan ƙungiya da ya fito ya soke matsalan maganan kudawan gaske. Har yanzu nan ba wani wanda ya fito ya soka.
Haka ne.
To amma maganan foundation kan, wallahi foundation abu ne mai kyau. Foundation zai iya kai ka aljanna, amma ya fi ƙarfi a gidan marayu, saboda 'yan damben nan dambe suke suna samun kuɗi. In an taimake su kamar wanda suka bar dambe aka ce an taimake su, abu ne mai kyau.
Haka ne.
Amma yaran nan in ka duba ka gani, rayuwansu ake so a ceto. Har nan gaba muna da shirye-shirye a kansu kan maganan shaye-shaye. In an gama bin dokokin nan za a saita mutum, za a sa doka kowane mai gidan dambe kada ya yadda wani ɗan dambe ya zo cikin gidan dambe yana mishi shaye-shaye, saboda shaye-shaye yana ɗaya daga cikin abin da zai iya ka hana ajiye komi naka. Kaga yau a ce ko da gidan hista yana ba su miliyan miliyan, in dai mutum yana harkan shaye-shaye ba zai tsina nama kanshi komai ba, ba kuma zai tsina nama kanshi ba. Kuma Najeriya ma da ka gani tana da dokoki da oda, ya kamata a ce an bi doka. Kuma ya yi magana kan masu gidajen dambe ba a tuntuɓar su. Su masu gidajen damben nan har yanzu nan kansu ba a haɗe yake ba. Za a ga wannan yana da wannan, wannan inda a ce kansu ya haɗu ba mu da matsala, sun hutar da mu, sun rage mana aiki,
To Alhaji Nasiru, lokaci na hararan mu.
sun rage mana aiki. Eh,
Na san lokaci ya masu kula mana da kayan sauti suna da kuma kyamarori suna ɗaga mana hannu cewa lokaci ya yi.
eh.
To Alhaji Nasiru, muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu, kuma za mu sake tuntuɓar ka idan wani lokaci ya sake ba mu dama.
To ba damuwa Ali Muhammad ɗan jarida. Sannan kuma ina son ɗan yi a gurguje in miƙa wani saƙo kafin ka rufe wannan shiri. Kaga jiya ya ka ciyaman na Gurma da Alhaji ya yi ne kashin kari suke kira, akwai wani magana da yake mai wanda a duk duniya suna kallo. Wannan magana ya nuna gaskiya ba za a iya yin sulhu da shi ba, saboda magana ne wanda yake kamar irin ya ce ma shi ɗan jaridan ka bari in faɗi ko in kashe. Ai kaza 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 kaza. Kaga wannan Allah dai ya gyara kawai. Allah Ubangiji ya shiga al'amarin.
To Allah shi daidaita Alhaji Nasiru, kuma muna godiya da wannan lokaci da kuke ba mu. Idan wani lokaci ya sake ba mu dama za mu sake tuntuɓan ku domin mu ƙara ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.